Ƙasashe na mambobi na ƙungiyar ECOWAS sun gudanar da wani babban taro a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Na san wasu mutane da dama za su ce, to ina shugaban ƙasar Benin wanda aka bayyana cewa ba a tumɓuke gwamnatin shi ba kuma aka tabbatar da cewa yana cikin aminci? Ina yake, kuma za mu iya ganin shi a cikin wannan taron? Ku taho mu diba tare domin mu ga menene gaskiyar abu a kan wannan taro wanda wannan ƙungiyar ta ECOWAS ta shirya a babban birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda muka sani dai, a yau aka gudanar da babban taro na ƙungiyar ta ECOWAS karo na 68 a tarayyar Najeriya. Sai dai kuma wata dabara da shugabanni na ƙungiyar ECOWAS suka yi ma al'umma domin ɓoye wato irin launi da kuma irin matsantsalin da ƙungiyar ta ECOWAS take fuskanta. Shi ne ya sanya aka ɓoye dukkanin shugabanni na ƙungiyar ECOWAS baki ɗaya. Sai aka turo wakilai ko kuma mataimaka na shugabanni na ƙungiyar ta ECOWAS, ko kuma kowane shugaba ya turo wakilin shi. Wannan dai za mu iya cewa taro ne na shugabannai ko kuma magatakardar shugabanni na ƙungiyar ta ECOWAS ɗin. Babu wani shugaba ko da ɗaya wanda ya halarci wannan taron. Gabaki ɗaya ƙasashen na ECOWAS sun turo mambobi, wato sun turo magabatansu ko kuma mataimakansu domin halartar wannan babban taron. Kamar yadda aka bayyana dai, taron yana da nasaba da yadda ake gudanar da juye-juyen mulki da kuma ƙaruwa da ruruwar wutar rikici a cikin ƙungiyoyi na ECOWAS, a cikin ƙasashe na ƙungiyar ta ECOWAS. Har ma da tattaunawa domin lalubo hanyoyin da za a ringa bi wajen magance wannan rikici na juyin mulki da kuma samo makamashi na magance matsalar tsaro a ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan shine abin da aka bayyana a rubuce, amma ga gaskiyar batu. Wannan hoton shine ya fi kama da abin da yake wakana a ƙungiyar ta ECOWAS a wannan lokaci. Domin idan muka diba maradu da kuma abubuwan da suke wakana, ba shi da maraba da wannan hoton. Wani ƙato ne mai farin kai, ko kuma mu ce mai faɗin kai, shine yake tirsasa ƙasashen suke abin da yake so. Ba don komai ba, domin sun kasance tumaki. Sun kasance tumaki kuma babu abin da suke yi sai sauraron umarni daga sama. Ba wai ina nufin shugabannin sun zamanto tumaki ba, domin 'yan adam ne, babu yadda za mu haɗa su da dabbobi. Amma na kwatanta su ne da tumaki domin su tumaki ko da sun kai wani adadi, kare ɗaya yana iya jagorantar su ya kai su inda ya ga dama. Shi kuma wannan Bayahudan, ko kuma mu ce wannan Banasaran, da shi gara wani karama. Domin su ƙasashen da suke gani suna dogaro da shi ko kuma suna da wani muhimmanci a wajen shi. Duk lokacin da ya ida cimma muradin shi a tattare da su, to ba shakka jifar ɗan mangwaro zai musu lokacin da ya ga dama. Wannan ƙasashen gabaki ɗaya wanda suke cikin ƙungiyar ECOWAS, idan muka diba 'yan shekaru kaɗan da suka gabata, ƙungiya ce wadda aka kafa ta domin raya tattalin arziki na ƙasashe na Afirka ta Yamma. Amma a halin yanzu babu wata rawa da wannan ƙungiyar take takawa wajen ci gaban Afirka ma gabaki ɗaya. Wannan ƙungiya ta ECOWAS kamata ya a ringa kiranta da alburushi, domin ba ta da wani amfani ko ranar da take ma al'ummar Afirka. Idan muka diba shekaru kaɗan da suka gabata, kimanin shekaru 5 zuwa 6 da suka gabata, wannan ƙungiyar babu wani abu mai muhimmanci da ta yi, duk da cewa ƙasashen na ECOWAS suna buƙatar taimakonta a tsawon lokaci. Amma ƙungiyar ba ta yi yunƙuri ba ko da ta fatar baki. Sun fa gane ma su zo bayan wata 2 zuwa 3 su cika ɗakin taro da surutu da rubuce-rubuce da karance-karancen banza da nauyi. A je a zauna ko kuma a watse ba tare da wani sakamako ba. Ana zaunar da su ne ko kuma ana kiran su ne su zo su zauna a bayyana ma mutane abu daban, kuma abin da ake ba su umarni daban. Kamar yadda kuka gani dai, na san kun sha ji da kuma hango wasu masu fararen kawuna a wajen taron. To wannan su ne jagororin taron kuma su ne suke ba da abin da suke so a wajen wannan taro. Duk wani wanda yake zaman jiran ganin cewa wannan ƙungiyar ta ECOWAS ita ce za ta kawo mashi madafa ko kuma ta 'yantar da shi daga cikin wasu matsaloli da yake fuskanta, ko shi ko ƙasar shi, to ba shakka ya shirya ma mutuwa. Babu yadda za a yi wannan ƙungiyar ta fitar da kai daga cikin kowace irin matsala, ko da ko ƙanƙana ce. Wannan ƙungiya ce wadda ake amfani da ita wajen isar da muradu da kuma tabbatar da buƙatu na ƙasashen Turawa, musamman ma Turawan Yamma. Saboda haka ƙungiyar ECOWAS a halin yanzu ba ta da wani sauran muhimmanci kuma ba ta da sauran rana. Abin da ya fi dacewa a halin yanzu al'ummar ƙasashen Afirka shine mu fitar da kanmu, mu daina lissafi, mu daina tunani da wannan ƙungiyar. Abu ma da ya fi dacewa shine mu sanya a ranmu cewa wannan ƙungiya ce wadda take adawa da duk wani ci gaba na ƙasashen Afirka. In ma kana cikin ƙungiyar ko akasin haka. Duk wata ƙasa wadda ta yi yunƙurin ci gaba ko kuma wadda ta yi yunƙurin kaiwa wani babban mataki, da sunan wannan ƙungiyar ake amfani wajen harɗo ta gaba.
Wato wajen harɗo ta ƙasa, idan muka diba ƙasashe namu na Afirka, musamman ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, yadda ta kaya tsakanin ita ƙungiyar da tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou Marigayi. Amma a halin yanzu ƙungiyar ta yi shiru da bakinta. Yadda ake keta haddin demokaradiyya a ƙasar Benin, a ƙasar Cote d'Ivoire, amma ƙungiyar ta yi shiru da bakinta kamar ta ruguje. Saboda haka abin da ya dace ma muradin su shine muradi, abin da ba daidai da muradin su ba shine wato abin da bai dace ba. Saboda haka ba a hango shugaban ƙasar Benin ba a wannan taro, kuma ba a hango kowane shugaba ba. A taƙaice kenan shine abin da ya faru a ƙungiyar ta ECOWAS, ko kuma mu ce a taron da ECOWAS ta gabata. A taƙaice dai za mu iya cewa ƙungiyar ta fuskanci wata babban matsala wadda za mu iya cewa matsala ce wadda muka ɗauki tsawon lokaci muna jira muga ta faru. An gudanar da taro a Abuja ba tare da Bola Ahmed Tinubu ba, ba tare da zuwan babban bako ba Alassane Ouattara. A cikin shugabannin dai za mu iya cewa matashin shugaba Bassirou Diomaye Faye shine kawai ya fitar da su kunya.